Cewa akwai haraji. Amma duk wanda yake ma'aikaci ɗan albashi na gwamnati musamman, to akwai harajin da yake biya dama. To wannan shine abin da tasirin wannan dokan gare shi. Idan har ya zama cewa abin da yake samu yana tsakanin 1,200,000 haka zuwa abin da bai kai miliyan 20 a shekara ba, wannan yana nufin kamar ka ce a wata, misali wanda yake karɓan ƙasa da 100,000 a wata, to babu haraji a kan shi, ba zai biya komai ba. Wanda yake karɓan abin da ya kai 100,000 zuwa 1,800,000 a kowane wata, to harajin da zai biya a sabuwar dokan nan zai yi sauƙi akan abin da yake biya a da. So zai samu rangwame kenan a bisa wannan sabuwar doka. Amma wanda yake samun abin da ya haura 1,900,000 a kowane wata, to harajin da zai biya a sabuwar dokar nan to zai ɗara harajin da yake biya a tsohuwar doka. So idan zan yi wannan a dunƙule, tunda ba kowa ne ɗan albashi ba, wannan kuma dokar ta shafi har 'yan kasuwa. Duk wanda yake kamar mu ce middle income, a nan abin da nake nufi middle income, duk wanda kuɗin shigan shi a shekara ya kai daga miliyan 5 zuwa miliyan 20, to zai zama cewa harajin da yake biya bai da nisa da wanda zai biya a da. Amma wanda kuɗin shigan shi ya kai miliyan 50 zuwa abin da ya fi miliyan 100, to lallai zai ga canji na musamman, gagarumin canji ma a harajin da zai biya a ƙarƙashin wannan sabuwar doka. So idan mun fahimci abin da hakan yake nufi, masu ƙaramin ƙarfi za su biya kaɗan ko kuma ma ya zama ba za su biya ba, masu kuma ƙarfi za su biya da yawa sama da abin da suka saba biya idan har a da ɗin suna biya. Wannan shi ne abin da wannan dokar take nufi a wurin a ɗaiɗaikunmu, gwargwadon samunmu a kowane lokaci. Idan mun fahimci haka, yanzu na san mun ƙagara mu ga shin wai ya ake wannan lissafin a aikace. To na shirya tsaf, kuma ku shirya domin ku ga yadda ake wannan lissafi a kan akwatin ko talabijojinku ko kuma wayoyinku da kuke kallo. Idan kun shirya, sai ku biyo mu. So masu kallon mu, idan kuka lura da abin da yake screen ɗina, wannan wata calculator ce da na tsara a Excel sheet wadda za ta nuna muku daidai yadda ake lissafa wannan haraji. A ɓangare na hagu nan za ku ga wannan kaso na farko, number one,